ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثة ومحدثاتها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ya ba mu ikon halartar wannan masallaci mai albarka a garin Nyanya Gwandara, a wannan karamar hukumar Karu, jihar Nasarawa, Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu a aljanna baki ɗaya. Yau muna 12 ga watan 9, watan Musulunci, wata na Ramadan, wanda a yau lissafin hijiran jakadan Allah, maji daɗin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, yau na da shekara 1442, ya yi daidai da lissafin wata na kalanda, wanda yau muna 24 ga watan 4, Lissafin haihuwar annabin Allah Annabi Isa alaihi salam shekaru 2000 da shekara 21, idan labari ya tabbata gaskiya ne. Yau ita ce majalisinmu na 11 a wannan wata mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau za mu tashi kan aya ta 67 insha Allahu. Jiya mun kwana kan aya ta 60 da nawa? 66. To insha Allahu za mu ɗora karatunmu a inda muka saya, wa'inda yau wa'innan ayoyin da za mu yi karatu a cikinsu, musamman wa'innan na farko-farko, suna magana ne akan lamarin tashin alkiyama, wanda tashin alkiyama abu ne wanda take zuwa, wanda kuma ba mu san wata rana za ta zo ba, ba mu san a wani shekara za a yi ta ba, amma ka zama da shiri. Wanda ita kiyama idan ta saya, da wanda ya mutu da wanda ma bai mutu ba, duk za ta shafa. Aga a ce kai za ta shafa, ni za ta shafa, babu wanda lamarin zai bar shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ku dinga yawaita abin da yake rusa jin daɗi, ita ce mutuwa, saboda yana daga cikin abin da yana tuna sa rai ta nasu ta yi imani. To wannan aya Allah ke gaya mana wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'a qabadatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yaminihi. Wannan aiki ne na Allah. Hakika tabbas ikon Allah shine iko, hukuncin Allah shine hukunci. Idan Allah ya yi hukunci, babu wanda isa hukuncin ba haka ba ne. Idan Allah ya yi kaddaransa, sai dai ka yi haƙuri kawai. Shi yasa daga cikin rukunan musulunci ka yi imani da Allah kuma ka yi imani da kaddaransa. Idan ka ce kai ba ka yi imani da kaddara ba, to hakika ko sunanka sallah wajen sallah, imaninka bata cika ba. Shi yasa ka yi imani da kaddaran Ubangiji. Shine Allah yake ba mu labarin abin da zai aiwatar a ranar tashin alkiyama. Saboda idan ka ji aka faɗa, kar ka yi tunanin to shi Allah ina ya kasance rannan, to jama'a ina da su saya. A'a, wa ma qadarullahi haqqa qadarihi. Wallahi kaddaran Allah kawai shine in ya riga ya zantar da hukuncinsa, to magana ya ƙare. Bayan ka da tambaya, to a'a, to idan aka zo wajen tsayuwan siraɗi, idan aka naɗe duniyan, aka naɗe kasa, to mu jama'a ina da mu saya? Wannan ilimin Allah ne. Shi ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce kowa da kowa. Sa'an nan shi ya yi saman, sa'an nan shi ya yi kasan, sa'an nan kuma shi ya halicce kiyama. Kaga ce shi ya san yadda zai yi da kayansa. Allah ya ce wal ardu, ita kuma kasa a halin arannan ina take, me za ta yi? Ba ta da wata dabara sai abin da Allah ya ce. Allah ya ce wannan kasan da muke gani jami'an baki ɗaya kabalatuhu, Allah zai damke su, zai kama ta, ya riƙe ta, ya dunkula ta hannu. Annabi yake ce yanda ka san mutum zai sayi biredi, ya naɗa biredi a hannunsa ya ci, komai girman biredi za ka iya masa shi a hannunka. To haka Allah zai yi wannan kasa. Karka ce daga nan har Nijar, har Kamaru, har Chad, har Dubai, har Saudiya. A'a, wannan lamarin ya fi ƙarfin ɗan adam. Wannan mai duka shi zai yi aikinsa, dama shi ya halice su. Sanda ya halitta, ai baka san ina yi yayi halittan ba. Domin Allah ya ce da ya halitta su sama da kasa, sai ya ce wal ardu ba'da zalika dahaha. Ko a lokacin kasan tana dunkule yadda kasan kamar koyin kaza. Domin aka ce halittan kasa ya riga halittan sama. To a ina lokacin Allah ya aje kasan? Tunda ya halicce ta a dunkule take, to lokacin ina ya aje ta? Sa'an kuma ina duniyan take? Kaga wannan ilimi ne Ubangiji, wannan aiki ne na Allah, shi ya san inda ya kayansa a cikin kaddaransa. Kaga wa ma kadarallahu haka kadarihi, wannan sai ka bar wa Allah.
Baka da wani iko a kai, baka da wani hukunci a kai. Hukuncin Allah shine hukunci. Allah ya ce zai damki wannan kasan wata rana, yawmal qiyamati, ita ce ranar tsayuwa, ran da damu saya a gaban Allah. Zalikal yawmut taghabun, ita ce ranar tonan asiri. Yawma tubla sara'ir ko fama lahu min quwwatin wala nasir. A wannan ita ranar tashin alkiyama, ita ce kuma yawma la yanfa'ul malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ita ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anuhu yughni. Duk wannan rana ne fa ita ɗaya, ita ce Allah yake kiranta sunaye daban-daban daban-daban. To a ce idan abu ɗaya Allah ya kira da sunaye daban-daban daban-daban, wannan lamarin abin tsoro ne. To Allah zai kama kasansa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wasa mawatu matsawiyatun bi yaminihi. Sa'an nan kan sama da kake ganinta, ita ma za a naɗe ta. Allah zai naɗe ta da hannunsa, ba da hannun wani ba, da hannunsa zai naɗe. Ina dai aje ba ruwanka. Kai dai ka yi imani da kaddara, ka yi imani da Allah cikin ayyukansa. Allah zai yi wannan aiki ne, ba zai nema shawarin mai mulki ba, ba zai nema shawarin mai kuɗi ba, ba zai nema shawarin Alaramma ba, ba zai nema shawarin malami ba, ba zai nema shawarin kowa ba. Sanda ya yi ka bai nema shawarin kowa ba, to a kiyama babu shawari. Kuma sai ya ɓoye ranan. Ba mu san a'a a 2000 nawa za a yi ba, ba mu san a'a a 13 nawa za a yi ba, ba a san a'a a shekara 80 da nawa za a yi ba. A'a, shi Allah kawai shi ya san kayansa. Abin da ya kamata kai dan adam ka yi, ka yi shiri, ka yi tanadi ga wannan ranar. Domin idan baka yi tanadi ba, wallahi ya rage naka. Misali yanzu idan akwai aure a gaban mutum, kama a ce sauran wata 2 ko sauran wata 6, dan Allah zai zauna haka? Zai fara shirye-shirye. In da ka aurar ne ma za ka fara shirye-shirye, in kai za ka aura za ka fara shirye-shirye, saboda ka san ranar tana zuwa. To bari mun san akwai mutuwa, wani tanadi muke yi wa mutuwa? Bayan mutuwan nan akwai tashin alkiyama, wani tanadi kai wa kiyama? Shi yasa da ke cewa tazakkar fi mashibika wal ma'abi wa dafanika ba'da idhika fi turabi idza udkhilta anta fihi tuqimu bihi ila yawmil hisabi. Yace kayi ƙoƙari kayi la'akari, kayi ƙoƙari kayi aiki, saboda akwai duk sanuwanka a duniya akwai ran za ta wani kasa a saka kuma a manta da kai. Sai ranar kiyama a zo a yi sayawan kiyama, a zo a auna ayyukan da ka aikata. Idan ka yi aiki mai kyau ne, Allah ya ce wa amma man utiya kitabuhu bi yaminihi.
وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wannan ranar ita ce ranar tashin alkiyama, ran da za a zo a raba sakamako, a raba takarda. Allah ya ce wa amma man utiya kitabuhu bi yaminihi, amar kaga wanda aka bashi littafinsa a hannunsa na dama, ko ba a gaya maka ba dan aljanna ne, ko ba a gaya maka ba dan wa dan aljanna ne. Fa sawfa yuhasabu hisabun yasira. Allah ya ce tabbas shi wannan wanda aka bashi takardarsa a hannunsa na dama zai haɗu da hisabi mai sauƙi. Ana ba shi takardar yana karantawa, yana dubawa, rana kaza ga watan kaza ya yi aiki a waje kaza, ya taimaka a waje kaza, ya yi jihadi a waje kaza, ya je wa'azi a waje kaza, ya je kaza a waje kaza. Yana karanta ayyukan alkhairinsa, saboda ya gama ayyukan ya yawa kuma farin ciki ya masa yawa, sai ya mika takardar ma wani, sai ya ce ga takarda na ku karanta. Amma a cikin takardar sai ya ce inni zanantu anni mulakin hisabiya. Shi dan aljanna kenan zai wannan aiki. Saboda haka mu roki Allah ya sa muna daga cikin irin wa'innan mutane. To shine Allah yake cewa Ranar tashin alkiyama Allah zai kama sama ya naɗe ta. Wani malami yake cewa za a naɗe yadda ka san ake naɗe taburma, wanda ya kawo a cikin baitinsa ya kai baiti 10. Haka malam ya jera su. Sa'an nan ita kuma kasa Allah zai damke ta ne, zai kama ta ya riƙe ta. Sama kuma naɗe ta za a yi. To a rannan mu a ina muke? Ina za mu saya? Ina za mu zauna? Kuma a kasan da yi hisabi. Allah ya kama kasa da hannunsa ya damke ta dam, ya tattara ta waje ɗaya gaba ɗaya ta, sai ya haɗa ta waje ɗaya. Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, in aka yi haka mu ina da mu saya? Annabi ya ce muna kan siraɗi, kan siraɗi da mu saya. Ba halin ka faɗi, ba halin to babu wurin tsayuwa. Siraɗin da ka saya kan siraɗi. Wannan kasan Allah ya canza ta yadda za cikin suratul Ibrahim, a canza ta a kawo ta kasan daban. Allah ka sa mu shika da imani. Sa'an nan saman ma a naɗe ta. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki da abin da ake masa shirka da shi. Allah ya sarkaka, Allah ya ɗaukaka da a yi shirka da shi. Idan ka wanda ke shirka da Allah, wallahi ka tausaya masa. Na ɗaya, ka masa uzurin jahilci. Na biyu, ka nuna cewa shi wannan mutum bai da rabo a wajen Allah, domin shirka haramun ne a musulunci. Ka haɗa Allah da wani a halin kuma Allah shi ya halice ka, shi ya busa maka numfashi, kana rayuwa, ka ci, ka sha, ka yi kaza, ka yi kaza, damuwa ka maganta. In za ka yi roko ka roki Allah, amma duk da haka ka dinga shirka da shi. Kaga babu wanda ya fi wannan shirka ke yafi wannan zalunci kamar wanda ya kirkiri karya jingina wa Allah. Shi ne Allah ya ce a aya na gaba, wani fika fisur. A ranar tashin alkiyama za mu yi busa a cikin ƙaho, za mu yi busa a cikin ƙaho. Yaya kawan take, ya girmanta yake, ya siffanta yake, ya tsayinta da sauransu, Allah shi ya sani. Za a yi busa a cikin ƙaho. Allah ce fasa ika man fi samawati wa man fil ard. Halittun da suke cikin sama da kasa duk za su faɗi su suma saboda ƙaran wannan ƙahon busan. Ka duba irin yawan mala'ikun Ubangiji wanda Allah ya ce la ya'lamu junudahu illa hu. Babu wanda ya san adadin tawagan Ubangiji, rundunansa na mala'iku, rundunansa na aljani, babu wanda ya san adadinsu sai Allah. Ko mu 'yan adam a duniya babu wanda ya san adadin yawan mu, sai dai kawai aiki ya malam. Amma babu wanda ya san adadin yawan mutane, ko akwai ne? Sai dai aiki ya su kawai malam, amma shi Allah ya sani. To za a yi wannan busan ƙaho, halittun da ke cikin sama, mala'iku ne su menene, da su faɗi su suma, wa man fil ardi, da ma wa'inda suke doron duniya, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Da mu ji bayanin su a gaba. Summa nafika fihi, summa nufika fihi ukhra, sai a sake yin busa ta biyu. Fa izahum qiyamun yanzurun, sai ga kowa a tsaye yana kallon junansa, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ba magana, ana saye ne cak, ba mai motsi, ba mai ce ina kwana, ina wuni, kwana biyu ban ganka ba, yaya lamari ya wuce haka. Kowa tunanin me zai tarar ne tun da yau kiyama ta saya. Idan aka yi haka ana tsaye, ba mai magana, ba mai ce in, ba mai ce kala. Wa asharakatil ardu bi nuri rabbiha, sai ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wannan ƙasan za a canza ta, a canza wannan ƙasan za ta yi haske da hasken Allah, domin lokacin babu rana balle wata, bari a ce tauraruwa, duk wa'innan ba su nan. A wannan hasken a nan hasken Allah ne. Kasan za ta yi haske. Idan aka yi haka, wa wudi alkitabu, daga nan sai a sanya littafi, kundi na shari'a. Za a je kotun Allah, za a je kotun Allah. Kafin a kai ga wannan, Allah ya ce wa yawma izin yattabi'una da'ilahi walada wa khashwat al-aswat lirrahmani Fala tasma'u illa hamza. Za a yi busan nan wanda za a dinga yin gudu a je filin kiyama. Kafin a kai ga filin kiyaman, Allah ya riga ya gyara wannan filin, ya sanya rahamansa, ko ina ya zama tsaf. Daga nan sai mu je filin kiyama. Haka za ka je, haka zan je, kowa zai je. Sannan sai Allah ya saukar da littafi. Wannan littafin na shari'a ne. Littafin nan na shari'a, za a tambaye ka abin da ka aikata, ka ba da amsa. Ba halin ka yi ƙarya, ba halin ka yi musu, domin a nan bakinka ba zai yi magana ba, domin an je kotun Allah, wanda wannan kotu babu beli, wannan kotun babu ci hanci, wannan kotun babu ce a'a, ina da ɗan uwa na a wannan kotun, zai iya abin da ya ga dama. Wallahi ƙarya ne. Sannan an je gaban mai duka. Allah ya ce idan aka zo da littafin, waje abin nabiyina, sai a fara zuwa da annabawan Allah. Kaga tunda an fara da annabi, a ce wanda ba annabi ba dole fa ya amsa wannan tambaya. Za a fara da annabawa ne. Idan aka fara da manya, a shekaru ba zai kai labari ba. Za a zo da annabawa a masu hisabi, a tambaye su: kun isar da saƙon Allah? Eh, mun isar. Kun yi kaza? Eh, mun yi. Duk a tambaye su. Ana gamawa, wa shuhada, sai a fara kuma da shahidai, wa'inda suka yi shahada a hanyar Allah, wa'inda suka gwabza addinin Allah yakan kama, ya bunƙasa, ya wasu, ya kai inda ya kai, wanda akan hanyar Allah suka bar duniya. Za a zo da su a tambaye su. A ce wanda ya mutu akan hanyar ɗabbaka addinin Allah, wanda ya mutu akan jihadi wajen yada da'awa, wajen yada addinin Allah, ya bunƙasa har ya kai yanda ya kai, duk da haka Allah ya san ga hanyar da ya mutu, amma za a kawo shi a gaban Allah a rannan, a kotun Allah, a tambaye shi abin da ya yi, kuma dole ya amsa. Ina wanda ya mutu a gidansa ko akan taburmansa? Ina wanda ya zauna shiru, shi bai damu da yada addinin Allah ba? A ce shi ma za a tambaye shi. Idan aka gama da su wa'innan shahidai, Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq. Allah sai ya zantar da hukunci, yayi alƙalanci na adalci, yayi hukunci na adalci. Allah ya ce wahum la yuzlamun. Sa'an nan ba za a zalunci kowa ba. A kotun Allah ba zalunci. Abinda ka aikata gwargwadon shi za a baka sakamakonka. Ba za a rage maka hakkinka ba, ba za a tawaya maka hakkinka ba. Duk abin da ka aikata shi za a baka. Allah sa mu shiga da imani. Allah ya ce:
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce bayan an yi hisabi, Allah ce wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za mu sakan kawa kowace rai abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allah shine ya san duk abin da ake aikatawa. Za a zo da kowa a yi hisabi, abin da ka aikata mai kyau a baka sakamakonka, abin da ka yi maras kyau shi ma akwai sakamakonka, domin Allah ya san duk abin da muke aikatawa. Lamma khawwafahum ta'ala, lokacin da Allah yake tsoratar da bayinsa, min azmatihi, yake gwada mana girmansa, domin a gwada mana girman Allah, matsayin Allah.
Duba irin faɗin ƙasa, duba irin faɗin sama, duba irin halittun da ke cikin sama da ƙasa, amma Allah zai tattara su a hannunsa na kudura, hannunsa na iko, hannunsa na mulki, a waje ɗaya ya haɗa su. Ai wannan Allah ba ƙaramin abu ba ne. Wannan lamarin in ba Allah ba, akwai gwamnati na ce wannan aikin? Kaga babu. Aw khawfuhum bi ahwali yawmil qiyama. Allah yana tsawatar, yana tsoratar da mu akan lamarin tashin alkiyama. Kowa yayi tanadi, yayi aiki. Ka yi aiki, zaman haka ba naka ba ne. Kowa ya tashi ya tanadi, saboda akwai wannan ranar tana nan tana zuwa. Wa ragabuhum wa rahaban. Allah yana kwaɗaitar mana, yana sa mana sha'awar mu yi aikin alkhairi, saboda akwai ran da za a zo a tambaye mu. Shine Allah ya ce wa nufika fi sur wa huwa qarnun azimun. Wannan asur ita ce ƙaho mai girma, wanda la ya'lamu azamatiha, babu wanda ya san girmanta, babu wanda ya san girman wannan ƙahon. Allah ke cewa illa khaliquhu, sai shi Allah da ya halicci wannan ƙahon shi ya san girmanta. Wa man atla'ahu Allahu ala ilmihi, sai kuma wanda Allah ya gwada masa a bisa iliminsa, Allah ya nuna masa girman wannan ƙaho, to sannan shi ne kawai ya sani. To bayan an zo an yi wannan hisabi, an ware 'yan aljanna, an yi hisabi tsakanin annabawa, sa'an nan an kawo sauran jama'a an yi hisabi tsakaninsu. Daga nan sai a ware 'yan wuta, a ware 'yan aljanna, a ware 'yan wuta, a ware 'yan aljanna. Wanda za a fara sa su a gaba su ne 'yan wuta. Kai, Allah ya sauwaka. Sai ga abin kaman gashi ana yi, kuma abin zai faru, kuma dole a cikin wa'innan ɓangare biyu dole a same ka a ɓangare ɗaya. Allah ya sa a sami a ɓangaren 'yan ƙarshe, 'yan aljanna. To shine Allah yake cewa bayan idan aka yi haka, abin da Allah zai yi, wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Sai a ware wa'inda suka kafirci, wa'inda suka fanɗare, masu sabon Allah ba su tuba ba, wa'inda ba su bautan Allah, suna bautan gunki, suna bautan aljani, suna bautan mala'iku, suna bautan duwatsu, suna bautan shehunai, da duk wani mai hali irin nasu, da duk mai hali irin na kafirai. Allah ya ce za mu haɗa su gaba ɗaya, mu tattara su, mu gargaɗo da su zuwa wutan jahannama zumara, baki ɗayansu. Gabaki ɗaya za a tattara wa'innan mutane zuwa ina? Zuwa wutan jahannama. Wanda kafin na a yi haka, Allah ya ba mu labari a wata aya ko a wata sura da Allah ya ce wa wudi'al kitabu fatara al mujrimina mushfikina mimma fihi, a cikin suratul maza, a cikin suratul Ahqaf. Allah ya ce a ran tashin alkiyama, wa wudi'al kitab, za mu zo da littafi na hukunci, za mu zo da littafi na shari'a. Idan muka zo, Allah ce fatara al mujrimina mushfikina, za ka ga 'yan wuta masu saɓon Allah, za ga sun sunkuyar da kawunansu, za ka ga sun sunkuyar da kawunansu, mimma fihi, na daga abin da suke ciki a ranar. Wallahi a ranar duk wani kunya ya taru a ran tashin alkiyama. Duk wani dan wuta, abin da ya aikata a ɓoye ba a gan shi ba, a ranar kiyama za a bayyana abin a fili ƙarara, wallahi ya ganta. Dole ka ga abin, kuma duniya za a gani. Za a ga ɗan wuta in ya gama mummunan aikinsa sai ya sunkuyar da kansa, bai son ya kara kallo na biyu. Wanda kuma a nan duniya har yana sha'awan ya dinga ce shi ya ƙware wajen zina, ya kama hotel na miliyan kaza, na dubu ɗaruruka kaza, har suna hira da abokanansa, yana gani kamar babu damuwa. Duk wani sabon Allah har yana jin daɗin yi. To a ranar tashin alkiyama idan aka gwada masa wannan aiki, ba zai kara kallo na biyu ba. Wa yaqulu, sai su dinga cewa su ‘yan wuta, ya wailatana, kaitonmu. Ranar nadama kenan. Suna ce kaitonmu, ma li hadhal kitabi, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghirata wala kabiratan, bai barin babban aiki kuma bai barin ƙaramin aiki. Wani irin littafi ne duk abin da ka aikata Komi kankantan aikin, komi girma aikin, sai na rubuce. Wani irin littafi ne wannan, wanda halin fasiki, dan wuta, kafiri, mashirki bai san da haka ba? Wani laifin ma yayi ma ya manta, wani sabon Allah yayi ma ya manta, amma na nan a rubuce a je na jira. Zai yi wannan magana, illa ahsaha, sai littafin ya tantance, ya gyara, ya aje. Ka san rubutu baya ƙarya. Duk abin da aka rubuta, in ba takarda ya lalace ba ne, rubutun na nan, ko da kwarayi shekara nawa ne. To bari a ce rubutun Ubangiji ya sa mala'iku su rubuta abin da ka aikata mai kyau da abin da ka aikata maras kyau, yana ajiye, ba za a tambaye ka ba sai ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa wajaduha, za su sami abin da suka aikata, wa wajadu ma amilu hadiran, duk abin da suka aikata a duniya za su same ta a rubuce, an kawo ta a ranan, a wannan ranan, ranan kiyama, ranan alkaranci, ranan adalci, ranan biyan bashi, ranan tonon asiri. Za a zo da shi a gaban Allah. Idan aka kawo, Allah ya ce wala yuzlimu rabbuka ahadan, wallahi Ubangijinka ba zai zalunce kowa ba. To idan aka zo aka yi wannan hisabi, aka ware yan wuta, aka ware yan aljanna, shine Allah yake cewa wasiqal ladhina kafaru ko ila jahannama zumara. Sai a ware waɗanda suka kafirce wa Allah, a sa su a gaba, ana dukan su, ana jan su, yanda ka san ake tare sa a tare nan a nan, a sa shi a mota, a kai shi kasuwa sai da shi. Haka za mu yan wuta ta nan, mala'iku su tare nan, mala'iku su tare ta nan, a buge su ta nan, a hankaɗo su ta nan, haka za a dinga yi ila jahannama zumara. Za a kai su zuwa wutan jahannama, za a kawo su zuwa wutan jahannama baki ɗayansu, babu wanda za a bar shi. Idan aka kawo su zuwa wutan jahannama, hatta iza ja'uha, har sai an kawo su bakin ƙofar wutan jahannama, saboda ba a san a buɗe iska ma ya shigo. Allah kenan. Domin idan aka yi hisabi, aka ware aikinka maras kyau, sai ka karanta littafinka da kanka, a baka takardar ka karanta. Da ka karanta ka ce rana kaza ga watan kaza ka yi kaza, rana kaza ga watan kaza ka aikata kaza, rana kaza ga shekara kaza ka yi kaza. Duk za ka yi wannan bayani. Idan ka yi aiki maras kyau, sai ce a to ga layinka, Allah ya sauwaka. Sai a hada zuwa wutan jahannama. Idan suka zo dab da wutan jahannama, Allah ya ce futihat abwabuha ko, sai a buɗe kofofinta. A sai ba ƙofa ɗaya ba ne. Bare ka to ai yan wutan suna da yawa, kafin wannan ya shiga, wannan ya shiga, ai wutan ya sha iska. Wallahi lamarin ba haka ba ne. Za a buɗe kofofin wutan. Da wuta da kofofi guda nawa? Aka ce guda bakwai ko? Kowane ƙofa za a buɗe ƙofar wutan jahannama. Kowane ƙofa ana shiga, ana dankara 'yan wuta. Wa kala lahum khazanatuha, yayin da 'yan wutan kuma in suka zo kofan za su shiga wutan, to akwai masu tsaron wutan, akwai masu tsaron wutan suna tsaye a ƙofa. Sai su gaya wa su wa'ina 'yan wutan, alam ya'tikum rusulun minkum, da kuna duniya mai gargaɗi manzo bai zo maku ba? Ka ji tambaya, me kai ne aka kawo ka wannan gida? Me ya faru? Faɗa man, ba ni labari. Sai ka ce masa kai kayi aiki kaza, yayi kaza, yayi sabon Allah kaza, yayi abu kaza a waje kaza, yayi kaza. Sai ka gama gayawa tas. Eh, to kai kana wannan aiki a garinku ba maka wa'azi ba ne? Ba a tura manzo a cikinku ba? Sa'an nan a anguwanku ba malamai? A garinku ba malamai? Ba a yi maka wa'azi ba? Ba a ce maka abu kaza haramun ba? Kaga wani tambaya ba. Haka duk da amsan da ka bashi fa, da aka ba da shi mala'ika mai tsaron wuta, ba zai sa ya ce a to a mai da kai kai aljanna ba. Yanda ka san idan mutum ya yi laifi a nan duniya, aka kai shi kotu, kotu ta yi hukunci a je a rufe shi a gidan yari na tsawon wata kaza ko tsawon shekara kaza. Idan aka kai, kafin a shiga ai akwai masu gadi, akwai gandiroba. Wani ma zai tambaye ka, laifin mai kai ne aka kawo ka?
Sai ka gama gaya ce, to ni ma dai da makar gama an mu ɗaya ne, ni ma aiki nake yi, bayan da iko in ce a dawo da kai, kotu ta riga ta yi hukunci kawai, to shiga kawai dai kawai ka yi haƙuri kawai. Amma kuma ya tambaye ka, kuma ka faɗa damuwan, amma duk da faɗin damuwan bai sa a mai da kai ba. In kuma ka ce ba za ka faɗa ba, zai iya maya kwakwaɗe ka kafin ka shiga. To a duniya ma kenan ba bari a ce lahira. A duniya kenan bari a ce lahira. To haka su mala'iku za su tambayi shi wannan ɗanwa ɗan wutan. Sai a to mala'iku sai su ce masu ‘yan wuta, a duniya ba a muku wa'azi ba, manzo bai zo ba, wanda wannan manzon da ya zo daga cikinku ya tuluna alaikum ayati rabbikum, yana karanta muku ayoyin Ubangiji, ya karanta muku littafin Attaura, ya karanta Injila, ya karanta Zabura. Kai ko al'umma Annabi Muhammad, Qur'ani bai zo muku ba? Ba a karanta muku Qur'ani ba? Manzon Allah bai karanta Qur'ani ya fassara da ya bar duniya, akwai magoya mabiya bayansa wanda suka ci gaba da wannan aiki har ranar yau? Ba a yi maka wa'azi kaji ba ne? A nan wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna muku gargaɗi, suna tsawatar muku dangane da haɗuwanku da wannan ranar. To yau ga ranar ta zo, ga ranar ta zo. Ƙalu, sai ‘yan wutar sai su amsa, yau ce bala, tabbas mai wa'azi ya zo mana, malam wane ya mana wa'azi, malam wane ya yi wa'azi, mun ji wa'azin malam wane, mun ji wa'azin malam wane. Za ka dinga jerawa iya adadin malamin da ka ji wa'azi a bakinsa, duk sai ka faɗa ranar, kuma dole wallahi ka faɗa. Iya littafan da ka karanta, iya wa'azin da ka ji, iya wa'azin da ka yi, sai ka yi bayani wa Allah. Bayan ka gama daga to aman dai, walakin hakat kalimatul azabi alal kafirin, domin kafiri bai shi da rabo. Yace tabbas saboda dai kawai dai azaba ta riga ta tabbata kan kafiri. Duk yanda aka mana wa'azin nan mun karyata, saboda dama a ce dama mu yan wuta ne. Haka yan wuta za su gaya wasu wa'inda masu tsaron wutan jahannama, ana musu tambaya na isa, kuma dole su amsa tambayan nan. In suka ki ba su tsira ba, in suka amsa babu tsira. Kaga sai akwai aiki. Shine Allah ya ce wa qila idkhulu abwaba.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
To Allah ya ce dangane da su wa'innan ƴan wutan, bayan an tambaye su sun ba da amsa, su wa'innan masu tsaron wutan, ƙila sai su ce idkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga wutan jahannama nan, ku bi daga wa'innan kofofi, sa'annan kuma kuka shiga ba za ku fita ba, za ku dawwama a ciki. Kaga wata bushara ne. Bayan an tsare su, an gama musu tambaya, sun gama ba da amsa, suna gama ba da amsa yanzu ce to mun fa ba mu da na yi, ga ƙofar nan ku shiga. Gashi an bata musu lokaci, an masu tambaya da isa, kuma sun ba da amsan, amma duk da haka to ga hanya ku wuce ku shiga. Amma dawon ba ku labari, in kuka shiga fa za ku dawwama na ciki, ba fita. In kuka shiga dawwama za ku yi, babu fita. Shine Allah ya ce fa bi isa masawal mutakabbirin, ko tur makoman mai girman kai yayi muni. Ashe mai girman kai ne ke shigan wuta. Yayin da ka ji gaskiya sai ka duba maganan da mai maganan wane ya riga wani. Ka san magana ya riga mai magana. Qur'ani ya girmi kowa a duniya, kuma shi Allah an zo an same shi ne, wanda shine bai da farko bai da ƙarshe. Yanda aka zo duniya ya kawo mu duniya, za a zo a yi zamanin da duniyan ma ba mu nan gaba ɗaya, amma shi Allah kuma yana nan. To haka idan aka ce Allah ya ce ka bi dokansa, ka duba girman Allah sai ka bi, shine zaman lafiya. To daga nan an gama da su 'yan wuta, an yi hisabi, an ware 'yan wuta, an ware 'yan aljanna. To yanzu an gama da 'yan wuta, an sa 'yan wuta a gaba, an tasa su ba su sai ba har cikin wutan jahannama. Gashi sun shiga wutan jahannama, an ja ƙofa an kule, an ce za su dawwama a ciki babu fita.
Lallai makoma mai girman kai yayi muni. Allah sai ya sake sa a waiwaye yan aljanna, yan gatan Allah, masoyan Allah, wanda Allah shine waliyinsu ko wallahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce shi ne waliyin masu imani. Allahu waliyul ladina amanu, Allah shi ne majibincin masu imani, domin shi ne wanda ya khurijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah shi ne wanda yake fitar da masu imani daga cikin duhu na kafirci zuwa haske na musulunci. Amma wallazina kafaru awliyahum taghut, amma har suka kafirce wa Allah, masoyansu su ne gumaka. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, sai su fitar da su daga haske na musulunci su kai su haske na kafirci. To sai a koma a masu imani wa'inda suka yi imani da Allah, suka yi da Annabi Musa annabin Allah ne, Annabi Isa annabin Allah ne, Annabi Muhammad annabin Allah ne, dukkan annabawan Allah ya yi imani da su cewa su annabawan Allah ne, to wannan mai imani ne. Amma ka ware ɗaya daga cikin annabawan Allah ka ce ba ruwanka da shi, baka yarda da manzancinsa ba, ka ce ba shi annabin Allah ba, to wallahi baka da rabo a wajen Allah. Shine Allah ya ce daga nan wasiqal ladina takaw rabbuhum ila jannati zumara. Sai a ware, bai karanta ba? Eh, o lokaci yayi? To a nan da mu sai abin da muka faɗa, Allah ka ba mu ladansa. Wallahi lamarin kiyama ya wuce yadda muke tsammani. Lamarin kiyama ya wuce yadda muke tsammani. Sai dai kawai faɗa maka dai kawai gwargwadon fahimta, amma Allah kawai shi ya san kayan shi. Ranar tashin alkiyama kawai Allah ne ya san yadda za mu samu kawunan mu. To tun da haka ne, sai mu yi ƙoƙarin kaɗaita Allah wajen ibada, kar mu yi wasa da ibada. Kuma wallahi abin da kake rainawa kana kawon ba komai ba ne, shi sai kai ka wuta. Kaga wallahi gulma, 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 wallahi yanzu ya kai mutum wuta ba mai sauƙi ne. Kaga mutum yana zama babu abin da iya sai gulma, sai haɗa wuri, sai hasada, wai yana ce kuma shi Ahlus sunna. Don Allah, an san Ahlus sunna da gulma? An san Ahlus sunna da haɗa wuri da annamimanci? Wannan ba ɗabi'a ne na musulmi ba, ba ma na musulmi ba, ba ɗabi'a ne na mutumin ƙwarai ba. Ka san akwai musulmi, akwai musulmusul, amma mutumin ƙwarai shine wanda yake da sunna, yana bin karantarwar Annabi Muhammad. To bai kamata a same shi da gulma ba. Haramun ne ya yi gulma, haramun ne ya haɗa wuri. Wallahi idan za ka yi maganan mutum, idan a bayansa ne, wallahi gara ka yi shiru. Da fata an gane, gara ka gaya masa akan idonsa duk abin da zai yi yiwu. Allah ya sa mu shika da imani. Allah ka sare mu da gulma, ka sare mu da annamimanci. A nan ya kamata mu dasa aya, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da inda muka saya. Ko akwai mai tambaya? Idan babu tambaya, to sai mu yi addu'a, sai mu tashi insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am. Yana tambaya idan mace tana haila za ta yin azumi? A to irin wa'annan tambaya suna da amfani ƙwarai da gaske. Za ka ga abin kamar ai abu ne mai sauƙi, wallahi wata mata bata sani ba. Idan mace tana haila, haramun ne ta yi azumi. Idan mace tana haila, haramun ne ta yi sallah. Idan mace tana haila, haramun ne mijinta ya sadu da ita. Domin akwai da ake cewa duk mutumin da sadu da matansa a jinin haila, me zai yi? Zai yi kafara ko zai biya rubu dinar, ina ga in ba na manta ba.
Kuma kwa rubu dinar ga Suleiman, ko ya dai yanzu zai kai 3,500 rubu dinar, ko ya yi ma? To idan mutum ya da matansa a jini haila, sai ya biya wannan. Saboda haka haramun ne macin da take haila ta yi me? Ta yi azumi. Haramun ne ta yi sallah da sauran shari'o'i na Ubangiji, wannan haramun ne. Kuma idan mace tana jinin haila ta gama,